الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 21 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 29 ko ga watan tara, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan risala ko littafi da yake magana kan kaifa tutilu umrakal intaji, alfar'u thalith. Yau za mu yi kashi na uku a cikin wannan ɓangare na littafi. An takuna mu'adhdhinan aw taqulu kama yaqulu al-mu'adhdhinu, wato ko dai ka zama mai kiran sallah ko kuma ka riƙa faɗi kamar yadda mai kiran sallah yake faɗi, ko ki riƙa kira. Idan mutum aka ce yau mai kiran sallah ne, to yana da wata mazaya babba. To haka kuma wanda mai kiran sallan ke kiran sallan, shi kuma ya saurara a lokacin da ake kiran sallah, mutum ya saurara, shi kuma ya maimaita abin da mai kiran sallan yake faɗi. Ko mace ce ko namiji yake jin kiran sallah, to ya kamata mutum ya yi shiru. Mace a cikin gida ta yi shiru ta amsa, kuma ma har ta ƙara da ɓangaren tarbiyya, ta ce ma yara, "Kai, ku shiru, ana kiran sallah." Idan ana sa su su yi shirun nan, kina amsawa, wata rana ko baki sa su ba za ki ga su ma suna amsawa. Kai, wata ran ma in ke baki ji ba ma, ke kina taki maganan, za su zo su ce, "Mama, ana kiran sallah." Shi yaro, na ba ku misalin saran nan, kaman aku ne, kaman babbaga'u ne, aku kuturu. Duk abin da ya ji ana ta yi a gidansu shi yake riƙewa, ya ta yi, ya ta maimaitawa, kuma bai jin kunya kowa, ko a ina zai maimaita wannan abin. To kamar haka yaro yake. To sai dai shi bambancin yaro, idan ya riƙe waɗannan abubuwan, sai shi kuma ya fara wayo, sai a riƙa bambance mai, ana ce mai ga matsayinsu, ga fassararsu. Shine kawai bambancin shi da kuturu. Amma yaro duk abin da yake ji a cikin gidansu yana yawan maimaituwa, to haka yake riƙe shi kuma haka yake amfani da shi. Saboda haka idan ya ga ana tsare waɗannan abubuwa, ana yawan maimaita su, ana yawan faɗin su, ya ga ana kiran sallah ana tsayawa, ana kiran sallah ana, to kuwa zai bi wannan abun lafiya lau, har wata ran ya tuna maku ma. Ya fito ko? Babban alkhairi ne. Amma bari mu karanta mu ji. Yace: ara'aita jami'al fada'il wal mazaya allati dhakartu fil kitab fi sha'ni salah allati sayahsulu 'alayha kullu man qabila Allahu salatahu fil masjid ma'al jama'ati insha Allah, fa innal mu'adhdhina sayahsulu ala akthar min dhalika. Yace kun ga abin da ne bayani, yayi bayanin falaloli da yawa da kuma wasu abubuwa na ƙari da bambance-bambance wanda wanda ya je sallah yake samu. Malam ya ce ya ambaci waɗannan abubuwa a cikin littafin nan fi sha'anin salah allati sayahsulu alaiha kullu man qabila Allahu salatahu fil masjidi, wanda wannan abubuwa da aka faɗi na lada, duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi sallar da yayi, ya je a masallaci yayi, kuma zai samu wannan daraja. Ba an faɗi su ba can baya? Fil masjidi ma'al jama'a, tare da jam'i. Ba mun yi magana wanda ya je aiki jam'i zai samu ladan aikin hajji ba? Ya je ya yi sallah, za a ba shi ladan hajji insha Allah in ya samu wannan. Fa innal mu'adhdhina, to shi mai kiran sallah, sayahsulu ala akthar min dalika, zai samu abin da yafi wannan yawa. Kun gani? Saboda haka kiran sallah wani babban abu ne ga mutum shi kadai, sannan babban abu ne ga al'ummar da ake kiran sallah a cikinsu. A zo a ce yau an wani ci gaba har da mutane za su ce ba su son kiran sallah, to masifa ta samu mutanen nan. Domin dai da ko jihadi aka je, idan aka ji mutanen garin nan za a yi kwanto bayan gari, abin da zai hana a faɗa masu idan aka ji kiran sallah a garin. Haka ne ko? Aka umarci mutum shi kaɗai ya yi, wanda ke daji cikin shanu ya yi kiran sallah in zai sallah, wanda ke gonar shi a cikin daji.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce duk sanda ka tashi sallah, dan yana nuna damuwarsa, shanuna sun tare ni da awakaina da tumakaina, ni ba na samun alkhairi. Ya ce idan ka tashi yin sallah cikin dajin nan, ka tashi ka hau wani abu ma ka kwalla kiran sallah. Duk inda kiran sallan nan ya kai, to halittun nan da 'yan adam da aljanu da dabbobi da ƙwari, duk wanda ya ji kiran sallan nan sai ma shaida ranar kiyama. Wai yau ya laita ƙaumana. Sai gashi har an wayi gari wai inda ma ake tunanin abin in gaskiya ne abin da aka faɗi masu, in kuma ƙarya ne aka yi masu, wurin kwanciyar ƙarya aka gani, shi yasa aka yi masu ƙarya. Aka ce wai yanzu kiran sallah ne ba su so, saboda haka za su hana kiran sallah. Wai wasu sun ce wai kiran sallah yana firgita yara, yana abun nan ɗin su. To shaidanu ne yaran inda kiran sallah na firgita su, tunda ai kiran sallah kore shaidanu ma yake yi. To su yaran abun nan ba. Na gaya muku bakin akwai karnuka unguwannin da na zauna, akwai karnukan da in ana kiɗi ba su ihu, da an fara kiran sallah su fara ihu. Unguwanni suna nan da ya ji kiran sallah da ya fara ihu, da an gama da ya yi shuru, amma duk abin da za a yi bai ihun nan, amma da ya fara jin kiran sallah sai fara ihu. To da ka je ka bi sai ka tadda bakin kare ne, kuma dama shaidani ne aka ce ma. To me matsala? To nan ma muka zo muka samu wani shi ma ya ce a ai su kiran sallah shi me yasa kai baka da agogo ne, baka da time? Ai ya kamata kai ma ka san time inda lokacin sallah in yayi kawai sai ka je ka yi. To ai mutanen akwai faɗakakku, akwai wanda wani abu zai ɗauke mai hankali. Kuma ma ai ba wai wannan kaɗai ba ne, shi kiran sallah sha'air ne min sha'air, sha'ira ne min sha'airil Islam. So da haka a yi shi daji, wanda ya je zai sallah shi kaɗai aka ce kwalla kiran sallah, wasu zai kira su zo su yi sallah. To wannan tunanin tunani ne mara kyau daga Yahudu. Ba su son kiran sallah, kiran sallah na ba su tsoro. Dama can ai mun taɓa ganin bidiyon da aka kulle wani masallaci, ba su son kiran sallah. To yau ba wanda ya kiran sallan kuma suka ji kiran sallan na ana yin shi daga cikin wurin, ba mun taɓa gani ba. To kiran sallan na fitowa daga cikin hasumiyar masallacin kuma suka zagaye suna ta kallon mamaki. To dole ku bari, in ma kun hana mutane yi sai a kira sallan. Ba yau aka fara ba, in ka duba cikin al-I'tisam a lokacin an taɓa samun wata musiba a Madina. Sa'id bin al-Musayyib ya ce yana cikin masallaci yana ta tunani, tunda shi dama kun gane sarkin zuwa da wuri ne. Lokacin sallah yayi, amma an samu rikici a Madina, an rasa yadda za a yi. Ya ce yana zaune a cikin masallacin nan da lokacin sallan nan yayi, aka ga sai ya ji ana kiran sallah daga kabarin manzon Allah. Lokacin sallah yayi, abun nan mamaki ya kama shi, saboda ga lokaci yayi, an yi rikici Madina, mutane duk sun fita wajen gari, to yanzu kiran sallan gashi nan ana yi, sannan wani ya zo ya ce a bari. Akwai mutane masu rai, akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, ya rasu, amma kuma ma kai alheri ne, Alhaji Bello Damagun, da ni da shi muka yi magana wata rana, ana maganan wasu suna cewa ba su son kira, ya ce ai su aka fara yi ma wannan magana Abuja. Yana da wani gida, kawai sai wani ya zo ya same shi wata rana, ya ce mashi shi abin da ke bata ke tada mai hankali kiran sallah da ake a wurin nan. Ya ce dan Allah shi ya zo ne ya same shi su yi sulhu. Ya ce wani irin sulhu? Ya ce kai ma gidanka kuɗi ko nawa ne zan saya in biya ka, ku tashi ku je can wani wuri ka sai wani gidan, kai masallacin ka, sai ku riƙa kiran sallah. Ya ce to ni ma ko nawa ne sai daman naka, ni kuma mu ƙara girman masallacin mu. Malam Sani aka gani irin wannan malam Alhaji kanshi. Ya ce ni ma sai daman naka gidan ko nawa ne ni ma in biya, kai kuma ka tashi ka ba mu wuri tunda baka son kiran sallah. Ya ce da ya ji shiru gobe da safe malam ya ce ka sa mun da ne sai na je na karo manya-manyan speaker na sa a sa ƙofar gidan, dan yanzu ma kiran sallah ya kore matsiyaci, ya tashi ya ba mu wuri, ko nawa ne in biya gidan, shi ma ya tashi ya ba mu wuri. To har ya mutu ba yi ba, ba wanda ya kori wani. A nan unguwar Rimi wata rana muna nan Federal Secretariat, ina jin Malam Abubakar kana nan lokacin, wani ya kawo ƙarar cewa an yi shi abun ya ba shi mamaki. Kusa da gidan wani an yi masallaci kuma musulmi ne, ya zo ya ce shi kiran sallah na damun shi, yana hana shi bacci. So da aka bai so aka kai ƙara, ya aka ce police station. Da aka je shi inspector ya ce ta, ya ce to wannan rigiman ta fi ƙarfin shi gaskiya. Ya ce shi tun da yake aikin police bai taɓa jin musulmi ya ce bai son kiran sallah har aka kawo ƙara ba. To shi kuma gashi shi yanzu ba musulmi ba ne, shi kuma wace irin shari'a zai ma musulmai game da kiran sallah? Ya ce sai dai in tura ku wurin musulmi ku je can Ya yi maku shari'a, shi ya san yadda zai maku. Lokacin kuma akwai musulmin mai kwari a nan garin, saboda haka ba mu san yadda shari'a ta kare ba. Amma dai wannan cayi shi kan baya son kiran sallah na damun shi, sai sadda ya fara jin daɗin bacci a zuwa cewa salatu khairun minan nawm, a tada shi ce shi bai so. To musulmi, musulunci na sha gaya mana maganan nan miraran wa tikraran, musulunci kaman wata itaciya ce, Malam Sani, ba mai karya ta sai 'ya'yanta. Wani daga waje ya ce kawai zai zo ya dirama musulunci kai tsaye, bai samu goyon bayan musulmai ba, zai wahala. So in ya samu matattu kawai ya goyo bayan su, ya suka goya mai baya, aka taho tare da su, sai a haɗu a rusa gidan, sannan kowa ya koma gidan shi. Amma ba ka ba, baya yiwuwa wani ya fito ya musulunci wannan karan tsayin kirikiri ana gani. To saboda haka za ku ga dai mahimmancin kiran sallah yana da gayatu ahammiya, ka zama mai yin sa, ko in an yi kai shiru ka bi, ko in an yi ki shiru ki bi. Za mu ji fa'idojin da za a samu maza da mata. Saboda haka mu tafi. Ta'ala mai, kun ji shi ma malamin cewa yayi ku biyo ni yanzu, ku tashi mu je na tajawwal, saboda mu je mu dan zagaya ta hadhihi al-faqra, a ƙarƙashin wannan ɓangare, paragraph da zai magana kan wannan ɓangare, wa nasbah ay fi bahri khadmin, mu je mu yi nutso a cikin wani ƙaton teku mai ruwa mai kyau, min fada'ilillahi, daga cikin falala Allah tabaraka wa ta'ala, mu ga abin da za a samu. Wanda yake wannan wurin inda za mu je mu ɗebo ruwan nan, mu kamfato, mu yi wanka, mu ɗebo, lam yasbah fihi wa lam yaqtarif minhu illa qalilun minan nasi al'arifin bi hadha al-fadl. Yace da yawa mutane ba su san ma ana wanka a wannan ruwa ba da zamu. Wani ruwa ne mai daɗin wanka, in kai wanka ka kamfato, ka ɗebo, ka ci ko goranka, ko ka ci ko tulunka, ko ka ci ko jarka, yaranku da kuka sani. Tulu muka sani, ka ci ko tulunan ka ka ɗoro kan mangala sai gida. Malam Sani, ya ka gani? Ga wurin da za mu je ka ci ko tulu, kuma ka san da ɗabi'an mutum fa, in ya je ɗiban ruwa a rafi, in ya cika tulunan shi ya ɗora kan mangalan shi, me zai daga ƙarshe? Ya sha ya wanka. Idan ka ji shi tafiya ina zai zo ne gida ya ɓata na gidan kuma ya wanka da shi. A'a, in mutum ya je rafi, ɗabi'a da in dai ba mata ba ne, maza dai yawancinsu ɗabi'a in suka je rafi to zai sha sannan kuma ya wanka, dan ba zai bari ya zo gida kuma ya tuttuli wanda ya ɗebo daga can kuma ya zo ya wanka ba. Yana gani zai wanka, sai bari sai ya zo gida sannan ya tuttuli wanda ya ɗebo ya wanka. Malam Sani? Shi yawwa, shi ma jakin a bashi ya sha ko? To a haɗa da shi. Saboda shi ma jaki in ya zo gida ya ce wanda ya kawo zai sha, balle aura sai ya yi mugunta. Za ka ce shi aura idan ya je ɗauko ruwa aka zo ba a bashi ya sha ba can, in ya zo sai ya shanya rabin tulu ko ya shanya tulun guda ɗaya, ba shi ya ɗauko shi ba, ce bari ka gani, kai aura bai yi ba. Inda kana zuwa ka kai aure rafi, to abu biyu za ka yi ko uku: kai ka sha, kai wanka, shi kuma ya sha. In bai sha ba ya zo gida sai ya shanya rabin tulu, ba shi ya ɗauko shi ba, ce za ka gani, za ka ga mugunta. To kaga wannan shine nan shi malam shi mun yi yaran ƙauye ne saboda a gane su 'yan ƙauye yawanci suka ji irin wannan tangaram suke jin magana, yasu ta jin daɗi ma ana taɓo abin da suka sani. Shine ya ce ga rafi mai kyau, ga ruwa tangaram, ya ce amma da yawa mutane ba su yi wanka a wurin ba kuma ba su ɗebo ba balle su sha, sai 'yan kaɗan da suka san amfanin abin. To shi ne na yake karin magana ce yake yi, bari mu je mu ga wannan rafi wanda gashi nan mai ruwa mai sanyi mai daɗin sha, amma da yawa mutane ba su kamfata ba sai 'yan kaɗan. Faqad akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabatahu kiram, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbansa masu daraja, ya ba su labari bi majmu'atin min fada'ilil adhan wal mu'adhdhinin. A dunkule ya gaya masu falalan masu kiran sallah da falalan kiran sallan shi kanshi da kuma falalan masu kiran sallah. Hatta ja'ahu ahadu sahaba sa'ilan kaifa yafuzu bima fada bihi almu'adhdhinun. Har wani ya zo daga cikin sahabbai ya ce da ya ji an faɗi lada Yace to shi ya zai rabauta da irin wannan falala irin ta masu kiran sallah? Aka ce fa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu anna rajulan ay qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, innal mu'adhdhinina yafdulunana. Yace su masu kiran sallah sun fi mu fa, sun tsere mana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce gaskiya ne, amma ga maganin yadda ba za su tsere ma ba. Qul kama yaquluna, ka faɗi kamar yadda su ma suke faɗi, in suna yi kai ma faɗi. Fa idan ta haita fasal tuta, idan kuma ka ƙarasa kiran sallan kana suna ansawa kai ma ka bi su, fasal tuta, ka roƙi duk abin da kake so za a baka. Kun ji wannan? Idan ka je suka kira sallan nan, ka zai ka ji kai ma ka bi, to idan aka gama kiran sallan fasal tuta. Shi yasa Ibnul Qayyim, mun sha maimaita maganar nan, yace a wurin kiran sallah kawai akwai ansa kiran sallan shi mai kiran sallan da yayi. To malam, akwai abubuwa guda biyar da ake samu a wurin. Yace kaga dai idan mai kiran sallah yayi kiran sallah, kai kuma ka bi ka amsa ka maimaita har ya kai ƙarshe ya ce la ilaha illallah, to kai kuma kai ma ka ce, ya ce ya fi kyau ka ƙarfafa jimlan, kai mata jimla ismiya, ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ka ƙara da wa ana, wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce duk wanda aka yi kiran sallah, ko shi ya yi kiran sallan ko mai kiran sallan ya yi, kai kuma ka bi shi har ya kai ƙarshe ya ce la ilaha illallah, kai kuma ka ce wa ana ashhadu. Na ce a ce wa ana, za ku ga wani wurin an ce wa ashhadu ba a ce wa ana ba, amma wa ana ba a haɗa jimla filiya da jimla ismiya. Saboda haka ya ce wa ana, ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, to ya ce wajabat. Wajabat menene wajabat? Aljanna ta samu. Kaji Malam Sani, ɗaya kenan ko? Bayan nan sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Ya ce an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya ko sun kai kumfar teku. Biyu kenan. Sai kuma kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin da kai ta dalilin shi kai ma Allah zai ma 10, za a ɗaukaka ka da darajoji 10, za a kankare ma zunubi 10. Kaga ga wannan, ga wannan, da wannan salatin guda ɗaya ka samu 10. To kuma salatin Allah guda ɗaya in yayi ma ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya, to har sai an ma so 10. Shi ko salatin Allah shine ya ambace ka cikin nagargarun nagartattun bayinsa. Uku kenan. Ta sai ce sai bayan nan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Idan ka je nan ka tsaya, ya ce shi kuma ceton manzon Allah ya tabbata gare ka, ka samu. Ni na ganin daga nan ma me ya rage? To akwai na biyar. Na biyar sai ya ce sannan kuma kai ma kai taka addu'an da kake nema ta alkhairin duniya, shine wannan fasal tu'ta, ka roƙa an baka, ka samu, za a baka abin da ka roƙa. Abu biyar a kiran sallah ke samu. To wannan kaɗan kenan, sai mun zo nan gaba ku ji sauran. Ya fito ko? Akwai ma wani hadda wani hadisin da muka karanta cikin at-tazkira, za mu gan shi nan, ba ni shi nan saboda kada ya tafi. Wannan shine guda ɗaya ko? Hadisi ɗaya kenan. Sannan bayan haka nan kuma sannan ga wani hadisin manna wannan, ya ce warawa ay Abbad bin Kathir an Abi Zubair an Jabir radiyallahu anhu qal innal mu'adhdhinina, ya ce masu kiran sallah, ku ji wannan ba ku da shi sai masu tazkira, masu kiran sallah wal mulabbina, da waɗanda suke ansa kiran sallah, yakhrujuna yawmal qiyamati min quburihim, ay al mu'adhdhin, ay wato min quburihim, za su fito ranar kiyama Daga cikin kaburrukan su. Yu'adhdhinu al-mu'adhdhinu wa yulabbi al-mulabbi. Shi mai kiran sallan nan yana fitowa daga kabari kawai sai ya ga lokacin sallah ne, shi dama ya saba da kiran sallah, sai ya kwaɗa kiran sallah. Ladan ya saba da kiran sallah, yana fitowa kawai gaggaje ce kawai a kira sallah, sai kwaɗa kiran sallah. To mai amsawa wanda ya saba amsa, shi ma sai ya ci gaba da amsawa. Yana man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Duk mutumin da ya rayu akan abu, akan shi zai mutu, akan shi za ta da shi. Ba shi yasa aka ce wanda ya je yana umra ba ko yana aikin hajji yana cikin harama, idan ya mutu kada a canza mai kayan nan, kada a sa mai, kada a rufe mai kai, kada a fesa mai turare, saboda halin nan da ya mutu akai akan shi zai tashi. Sai ya tashi kawai gaban Allah yana labbaik Allahumma labbaik. Shi kawai ya mutu, ai umran shi zai yi har yanzu, ya tashi yanzu hajjinsa zai yi har yanzu. Saboda haka sai a tafi gaban Allah shi yana ta labbaik Allahumma labbaik, yana ta amsawa, saboda mata ala hada. Saboda haka wanda ya mutu yana kiran sallah ko yana amsa kiran sallah, shi ma in an taso daga kabari sai fito kawai kama kiran sallah. Sannan bayan haka nan kuma su kuma masu amsawa sai su amsa. Wa awwalu man yuksa min hulalil jannati Ibrahim Khalilullah. Farkon wanda za a fara sa ma kayan aljanna, a sa mai tufafi bayan an tashi, shine Annabi Ibrahim. Thumma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma annabiyuna, sannan sai annabawa war rusul alaihi wasallam, su za a fara sa ma tufafi. To bari ku ji mahallin shahid. Thumma yuksal mu'azzinuna. Daga nan a cikin al'umma wanda za a zaɓo bayan annabawa a fara sa masu kaya, masu kiran sallah. Sai wa kuma bayan mu'azzinunan nan an sa masu kaya? Wa tatalaqahumul mala'ikatu ala janibin ay ala najaib. Sannan mala'iku sai su zo su tarbe su, su masu kiran sallah, akan wasu abubuwan abun hawa min nurin ahmar azmatuha, wato na haske, abun hawa najaib, abubuwan hawa wanda aka ce an hau suna iyakar ƙarshen idan su suke kallo, da linzami ja min zamrad akhdar. Za a zo ga sunan, ga haske wanda yake ja jajaye, sannan kuma ga su linzamin su da zamrad aka yi shi. Mun nuna muku zamrad kwanaki, kore. Rihaluha min adh-dhahabi. Sannan ragam abun hawan, sirdin da ake zama, duka zinariya ce gaba ɗaya. Haka za a yi masu kiran sallah. Wa yushayyi'uhum ay min quburihim 70,000 malakin ila al-mahshar. Sannan daga wurin kabarin su inda suka taso, to mala'iku 70,000 ke raka su har zuwa wurin da za a yi tashin kiyama. Na su kiran sallah ba za a ba su haka nan ba. Ya fito? To ashe kaga Yahudu su fito su ce faɗa suke da kiran sallah, kai ka san fihi ma fihi ko? Su kuma mutane tsayan tsakin Yahudun su fito su ma suna goyon bayan faɗan, fihi ma fihi, in ma dai li jahlihim wa in ma li inadihim, ko dan saboda jahilcin su ko dan saboda taurin kai da jayayya, su ma sun fito su yi gardama da addini, ko saboda iyayen gidansu sun ce saboda su samu haɗewa da iyayen gidansu, su zama su ba su saba ma iyayen gidansu ba. Ya fito ko? To wannan shine wanda muka samu daga wani wuri. Zakarahu al-Hulaimi fi kitabi Minhaj ad-Din lahu. Imam al-Hulaimi shi ya fitar da wannan a cikin littafin sa da yake cewa Minhaj ad-Din. To wannan ba ku da shi, shi cikin at-Tadhkira ne. In kana so ka riƙa zuwa ran Juma'a, an shi kashi nan. Saboda haka wannan falalan ne aka kara akan wancan hadisin, saboda shi ya ce zai tsaya da hadisi ɗaya ma ya isa ya kawo falalan. Kun ƙara jin falalan shi. Ya fito ko? Wa kana sahabi aljalil, wannan sahabi mai daraja ya kasance yas'alu fama ta'muruna bihi min amalin nalhaquhum bi sababihi. Tambayan da yake manzon Allah, me zaka umurce mu na wani aiki wanda za mu kamo masu kiran sallan nan da shi? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masu, qul kama yaquluna, faɗi kamar yadda suke faɗi. Naka duk falalan nan da muka faɗi, in har mutum ya je yana son ta, to abin da zai yi, ya faɗi kiran sallan yadda su masu kiran sallan suke yi. Illa inda alhayalataini, sai dai lokacin da yake cewa hayya ala, shi yasa ake cewa sai a canza hayya ala bil hauqala. Idan ya ce hayya ala sala, mu kuma mu ce fataqulu la haula wala quwwata illa billah, fa yahsulu laka thawabu mithluhum, Sai kai ma ka samu lada kamar yadda su ma suka samu. Haka in mutum yana so ga yadda zai. Thumma afada ziyadatan alal jawabi bi qawlihi, sannan kuma ya ƙara mana wata fa'ida bayan nan, bayan ladar da za a samu ɗin in an bi su. Ai bi qawlihi fa idan tahaita fasal tu'ta, ya ce idan kuma ka gama aka kai ƙarshe to roki kuma a baka. Ba an ƙara faɗin wani ba? Ya fito ko? Ai idza faragta min al-ijabati, idan ka gama ansa kiran sallan, fasal tu'ta, ai yaqbalu Allahu du'aaka, ka roƙa Allah zai karɓi addu'arka. وما هو الأجر والثواب الذي يحصل عليه المؤذن حتى نعترف عليه لنكون مؤذنين أو نقول كما يقولون؟ Wannan tambaya ce. Yace fama huwa al-ajr, to menene lada wa thawab da sakamako, alladhi yahsulu alaihi al-mu'adhdhin, wanda mai kiran sallah ke samu, hatta na ta'arrafa alaihi, dan mu koya mu ma mu gano mu san shi, linakuna mu'adhdhinina, saboda mu ma mu zama masu kiran sallah, aw naqulu kama yaquluna, koko in suna yi mu faɗi, mu daina surutu in suna yi. Tunda yau zaka ga kibaru shaksiyat, ga mutane ba yara ƙanana ba, ana kiran sallah ko in kula ba su damu ba, kai ka ce ana busa, kuma busan ma akwai wadda ake baka yi ba sai ka kula in ana yin ta, in ko baka ca bulala, baka shiga cikin NDA ana busan nan kai ihu ko ka riƙa surutu kana waya, ka zo gaban su suna ana wannan busan, kai kana aikin kana abin da wallahi baka yi ba. Ko waya ake buga ma inda aka fara busan nan sai ka kame ka tsaya ka barta. Balle ana yin babban, a zo a ce yau ga babban oga kwata-kwata ya zo, da ya tashi tsaye ne ko da ya iso wurin, tunda kafin ya zanna za a zo a ce to tunda oga kwata-kwata ya zo, sai a fara a samu wannan gangan mai sandan ne ya mimmiƙa sandan shi ya nuna masu, da ya kaɗa sandan nan sun san abin da yake, kaji wani gararraram, sai a fara fa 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 fa. Sannan ka ansa waya kai a lokacin, bari su gama ga yadda za a yi ma. Ko ba ka ba ne? Mun sani ba ne. Mu inda mun shiga NDA, dukan da muka sha wuri bai da iyaka. Mun shiga sosai, mun sani, mun san wurin sosai, mun san NDA sosai. Wannan masu arwane ne sunansu, wannan masu duka, wannan masu liƙe, wani tambari gare su, ko P, ko RP ne ko PR ne ko menene, ni na mamance su. Yawwa, kaga waɗannan in suka kama ka cikin wurin nan, ta ai malam, mutanen nan mugaye ne wallahi. Kaga in suka ɗauke ka waɗannan suka dinga lafta ma bulala, bulala ɗaya ta isa ka riƙe ta tun daga can har gida bata warware ba. Ya zuga ba guda ɗaya, wallahi ka dafa baya tun daga can har sai ka kawo gida kana jin raɗaɗinta. To balle a yi wannan busan baka tsaya ba su ganka, ya zo ya tsula ma wannan bulalan. To saboda haka waɗannan, to kaga amma nan yanzu fa sai mutum ya zo ana ta kiran sallah suna labari, ana kiran sallah ana waya. Ni dai yanzu ban san abin da mutum zai yi ba yake ciki ba wanda shari'a ya shafi shari'a da zai hana shi yin waya. Tunda dai sallah ana yin ta, wani ma ya yanke sallah ya fita ya ansa waya. Ko a nan ma an yi, nan ɗin ma da muke faɗan an yi, a nan ma an yi. To a ina ne ba za a yi ba? Wani an yi raka na kotu, ko ita ma in yana kusa da su ne ai, yana daga can baya fa ko waje, ita waye shi ba maganan da zai yi ba za a abin nan ba. To malam, kai dai kawai a tafi haka, amma fa ba a yin ta a parade ground. Yau a ce maka za a cadet za su yi passing out, wani ya mance ya zo da waye shi a bugo mai ta ansa, da kai da ka bugo mai da shi duk ka ja mai. To ya ma za a yi manta ya zo da ita? Ai farkon abin da zai fara ɓoyewa ya bai zo da shi nan ba, kada ma wani tsautsai ko kuskure ya sa ita ce waya. Ya zo don wurin ta buga ya ce masu mantawa ya su. Kana ganin sojoji akwai inda kwata-kwata ba su yadda da kuskure ba ma. Ka ce masu kayi kuskure, to sannan ne ma za su ƙare ma to ai da ka ce ma kayi kuskuren a matsayinka na soja, ka ma ƙara laifi a lokacin, ka ma yi kuskure, to yanzu ne ma ka ƙara laifi. To ba sai a sa ka ba kawai a ce ka tura wata itaciya da haƙori. A to ka san ko dawa da kaga ce ka tura itaciya da haƙori, ka san da za ka ci duka da abin da ba zai yi ba ne za a ce ba. To kakkai wasu gardama ce, kakkai ka haka da haƙorin ka kawai ka fara goga jiki itace. To kaga duka tsaya za ka sha kawai, za ka dawa ranar za ka sha duka, shikenan ka ce yau shikenan.
Amma kaga za a bi ka'ida. To ina ne saulaka nan yanzu shine nan me za mu faɗi? Ai hatta na ta'arrafa alaihi linakuna mu'adhdhinina, saboda mu zama masu kiran sallah, aw naqula kama yaquluna. Qad ja'at ahadithu nabawiyya, hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi fadlil adhan wal mu'adhdhinin, wanda suka yi magana akan falalan mai kiran sallah, ai kiran sallan shi kan shi ma, da kuma falalan masu yin shi. Wannan an yi magana kansu da yawa an kawo. Walakin aqtatifu ay minha hadithan wahidan yunasibu al-mawdu' yunasibu mawdu' al-kitab. Malam ya ce kawai zai ballo guda ɗaya ne cikin hadisan, ya ɗauki guda ɗaya kawai wanda ya daidai da maudu'in da muke magana, ɗaya ya ishe mu. An al-Bara bin Azib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Bara dan Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil muqaddam. Allah tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa suna sallah akan sahu wanda yake al-muqaddam, wanda ake na gaba, muqaddim kenan, masahun gaba da yake nan ko. Wal mu'adhdhin ay yaghfiru lahu, ay yughfaru lahu muda sautihi. Shi ko mai kiran sallah to ana gafarta masa iya inda sautinsa ya kai lokacin da ya kira sallah, duk inda sautin sannan ya kai to iya gafarar da za a yi masa kenan. Da yake nan ko. Wa yusaddiquhu man sami'ahu, sannan duk wanda ya ji kiran sallan nan kuma zai gazganta shi mai shaida ranar lahira. Min ratabin wa yabisin, na abu danye danye, in an kalli danye mai rai, ko wanda yake tsiro ne ko wanda yake kaza ne, wa yabisin da busasshe ma marar rai, hajja madat, sai sun yi ma mutum shaida. Ranar nan muka yi magana har da duwatsu ga abin da suke cewa ga kaza, ko waɗanne suna magana irin tasu, ba ma ganewa ne ko. Min alhadith, ai wannan a walahu ajru man salla ma'ahu, sannan kuma shi mai kiran sallan yana da ladan duk wanda ya salla tare da shi. To wannan ma'ahun shi za mu zo ƙasa mu ji, shin ma'ahu wanda suka taho masallaci aka yi sallah a wurin, ko wanda suka yi ma'ahu ɗin da mirin ne ilal adhan ɗin ne? A'a, wanda suka yi sallah tare da wannan kiran sallan da aka yi shi ake nufi, ko wanda suka taho masallacin suka zo suka yi sallah inda ladan ɗin yake. Ya fito ko? To shine nan za mu yi magana. Ina ne ke yake cewa gashi can mu je ƙasa, nan ba ta 97 za mu kalla. Rawahu Ahmad a cikin Fatawar Rabbani nashi, babu abwabul adhan wal iqama, babu al'amri bi raf'i sauti. Kujito babin da ke umurni in za a kira sallan ma a ɗaga sauti sosai bil adhan wa fadluhu, da falalan yin haka. To yau wani ya zo ya ce wai kawai sai dai a ce a ciki abun nan ba, nan fa garin nan ba wani wuri ba, unguwar sarki nan muke karatu ranar Lahadi, kawai aka zo in za mu kira sallah sai mu ga zo an kashe speaker, ga ladanin mu yau bai zo ba, shi ya shaida. Shi na tambaya lokacin na ce mai wai Alhaji Ayuba menene yasa ne za mu yi sallah sai ga zo an kashe abun nan? Wai ai an gaya ma yan kwamiti ne, wai wani shi na kusa da masallacin, wai makwabtan masallaci sun ce su gaskiya mu ba ma sallah da wuri, to kiran sallah yana hana su jin newsline. Ba ranar Lahadi rana ke newsline ba, suka ce su ba sa ji, in an zo ana kiran sallah su sun riga sun yi sallar su a gida, ko sun yi sallar su a wani wuri sun dawo gida. Dama ranar da za mu zo ga alaƙaƙai, ranar Lahadi in yayi sai yan unguwan su gudu su tafi wani wuri su yi sallar su su dawo su shige gida da wuri. Tunda ni in na zo sai baba ta gani. Duk mun ga wannan kasuwar sati haka muka yi, yan unguwa in sun zo lokaci su gudu, su wata yan unguwa su kuma su shigo, su yan unguwan su gudu, su kuma su ce ranar sati ba lafiya, akwai wani fitinanne yana nan in ya zo kama karatu ba san sadda zai gama ba, to da kai su gudu, su kuma wasu su shigo. Masallaci tun yana sahu biyu yana sahu biyu, aka ga an cika masallaci hakan titi. To daga nan sai matsala ta yau da ta gobe, har aka kai ga an haɗo an haɗo an haɗo, aka ce kai yanzu dai tun da ranar Asabar ake karatu, da ana ɗaga mana kafa, ranar da za mu yi karatu mu ba ma jam'i. Ni kuma na cin bala wata ran a shekara har shekara ta yi ban yi fashi ba, sai suka fara tambaya wai ba na rashin lafiya ne, duka ce su za su samu rashin lafiya. Da fara tambaya, wallahi tambaya suke, wai to ni ba na rashin lafiya ne?
Shekara gaba ɗaya ko rana ɗaya ba na fashi, ba tafiya, ba tafiya, ba rashin lafiya, ba komi, ni ban da iyali, ban da kowa ne, ko suna ba taɓa ji ba, balle suna ya hana ni ɗaura aure. Wai su ba su taɓa jin an yi suna ba, ba su taɓa jin an yi ɗaura aure ba, ba su taɓa jin an yi suna ba. Su sun saba kawai mutum zai ɗaura aure ya ce to yana da ɗaura aure yanzu gobe bai da ni, sai a ji a ɗaura aure ina nan zalle a za ce ba an gama kawai ce to shi da ina zama na ban je ɗaura aure. Suka ce wai shi to malamin nan shi da farko su ba su taɓa jin an sanar da ɗaurin auren shi ba, ba su taɓa jin an sanar da an haihu ba, kuma ba su taɓa jin yayi rashin lafiya ba. Shi to ai waɗannan abin shakhsiya ta ce wannan, ina ruwanka da ita da zaka san yadda aka yi. Ta ce su ba su taɓa jin wannan ba. Shikenan daga nan sai aka za ka ce to yanzu su gaskiyan magana yanzu da ran da za a yi jam'i in zan zo ko ana ruwa ba za a yi jam'i ba, tunda za a zo a yi karatu. Sai suka je suka zugo liman suka ce yanzu su daga yanzu abin da za a yi kawai in dai za a yi jam'i a yi jam'i, wanda za su tsaya karatu sai su tsaya. Daga naka faro matsala. In za a yi jam'i kawai sai mun zo kawai sai su ce su za su yi jam'in su, su yi sallar su, su haɗa magariba da isha'i, wanda suke so su tsaya karatu sai su tsaya. Ta yake dai mu ce mu bi jam'in a gaba jam'in mu karatun mu kuma in an gama mu tafi gida. A bai ba sai da muka yi haka ba. Da sai da aka yi haka. Sai su ce a'a to yanzu tun da aka dai su jam'i suke so, suna so su jam'i su je gida su ce to mu kuma yan naci to mu ai jam'in mu mu ci gaba da karatun daga baya, to ai jam'in sai ai jam'in mu mu jira mu kuma mu ci gaba da yi. Suka ga wannan bai yi ba, kai abu da ya ta faruwa. To saboda haka waɗannan abubuwan da zaka ga mutane suna ta kallon yadda za a yi su ga abin nan din su ga ya za a yi a abin nan ba. To saboda haka nan aka ce nan sautin ma a ɗaga shi wa fadluhu. Wa qala al-Banna qala al-Munziri rahimahullahu ta'ala rawahu Ahmad wa an-Nasa'i bi isnadin hasanin jayyidin intaha. Juz'i na uku nashi. Wa rawa an-Nasa'i wal lafdhu lahu fi kitab al-adhani babul qawlu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, babin da ke magana mutum ya faɗi irin yadda mai kiran sallah ke faɗi shi ma. Wa Tabarani an Abi Umama, kuma aka zo aka je ƙarshe aka labta mai sitam. Wa sahahahu al-Albani, shine stamp din ai aka sa mai stamp daga nan fi sahihi targhib wa tarhib, a cikin wannan raƙam ma na 230 zuwa raƙam na 231 in mutum yana so ya duba ya je ya duba. Aka ƙara zuwa ƙasa aka ce qala al-Banna fil fatahir rabbani nashi, ya ce wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam walahu ajru man salla ma'ahu, shi mai kiran sallah yana da ladan wanda duk yayi sallah da shi. Kuji ai man hadara salata bi sama'i adhanihi, wanda duk ya je yayi sallah ya halarci sallah ta dalilin wannan da ya ji kiran sallar shi, li'annahu almutasabbibu, domin shi ya sabbaba. Waddalu ala alkhairi ka fa'ilihi, wanda ko ya nuna alkhairi kamar wanda ya aikata ne, to ya samu wannan ladan. Qala Sheikh Abdurrahim Al-Hashim inna qawla Al-Banna rahimahullahu ta'ala man hadara salata bi sama'i adhanihi, ba ya ce wanda ya zo sallan ba da ya ji kiran sallan, ya ce la yalzamu minhu salata ma'ahu, ba dole ba ne sai in ya zo ya yi sallar tare da liman da wannan kiran sallan. In wani wuri ya je can yayi, kamar mata in suka yi a gidansu ai ba su zo sallar ba ko, to amma ba sun samu ba. Wa inna ma man salla bi sababi adhanihi, ana nufin duk wanda ya salla ta dalilin kiran sallan nan nashi, ko ya zo masallacin nan ko bai zo ba. Min imra'atin fi baitiha, kamar mace da ta yi sallah a gida ba ta samu wannan ba, za a bata. Wa ma'dhurun ay la yastati'u al-hudur, haka nan wanda ya ji kiran sallan kuma ba zai iya zuwa ba. Bima la yalzamu minhu jami'u man salla ma'ahu, na yanda ba zai lazimci duk wanda suka yi sallan tare da shi ba fil masjidi, da annahu qad yakunu minhum man hadara fihi, domin zai yi wanda ya zo, akwai wanda ya zo bina'an ala sauti mu'adhdhinin akhar, ta dalilin wani kiran sallan wani ma ba sai ya zo nan din ba, in ya ji wani wurin ai zai iya zuwa wani masallacin yayi. To duk waɗannan dai wallahu a'lam. Kaga wannan kuma na gaya mana maganan ne, na ba mu labari abubuwa da yawa. Wato kaga kiran sallah muhimmancin shi ba kaɗan ba ne. Akwai littafin da Sheikh Muhammad Hassan ya rubuta, ina jin ko dai Ahdathun Nihaya ko usul, wannan sharhil usul na abin nan ne shi. Yace akwai wani wanda ya saba da kiran sallah, ya gina masallaci. Da ya gina masallaci sai ya ce shi alfarman da yake so a yi mai kawai ba so yake a ce wannan masallaci nashi ba ne, amma shi abin da yake so a taimake shi ya zama ladan.
Kawai ya riƙa kiran sallah. Aka ce ha to zai maka ma jayayya, aka ba shi ladan. Ya kira sallah ko da yaushe, ya kira sallah, ya kira sallah, yana da wadata. Ranar rashin lafiya ya kama shi, aka je asibiti, aka yi mai magani, aka yi mai magani, aka yi mai magani. Ƙarshe dai aka ce gaskiyar magana rashin lafiyar nan tashi muzmin ne, ciwon shi ba wanda za a ce abin nan ba ne, illa kawai a riƙa zuwa ana duba shi lokaci zuwa lokaci da Allah ya so, amma ba wanda ake warkewa ba ne. Ce ba komai, masha Allah. Ya dawo gida yana kwance, sai ya kasa fita kiran sallah, bai zuwa sallah sai dai yayi a gida. Kullum ya ji kiran sallah a masallaci ana yi. Ran nan aka yi sallah a zuhur, sai fashe da kuka, an kira sallah. Ya ce ya Allah, ina roƙonka, in dai akwai laifin da nema shi yasa ka riƙe ni yanzu ba na kiran sallah, ka sani ba abin da nake so ban ne riƙa kiran sallah, shi yasa na gina masallaci dai in samu alfarma ban ne riƙa kiran sallah. Yanzu Allah ka riƙe ni ba ni kiran sallah nan, ya Allah laifin da ne na tuba, na tuba, na tuba, na tuba. Yayi kuka. Aka yi sallah azhar, da sallar la'asar ta yi, lokacin kiran sallah na yi, malam kawai sai aka tada shi. Ya kira sallan nan tun daga farko har ƙarshe, ya kai la ilaha illallah, da ya ƙasa kawai sai dai shikenan an gama. Kaji malam Sani. To kuma haka aka yi a wani wuri shi ma, wannan shi ma labarin lokacin da ya faru a gaban shi ma mai kiran sallah ne, shi ma yana kwance a asibiti, yana kwance a asibiti, radda zai mutu malam ana kiran sallah ya ji wani wuri an yi, wani wuri an yi, shi ma kawai sai ya tashi. Kawai malam ya rangada kiran sallan nan, shi ma da ya gama shi kenan. To ran nan nan wurin akwai nan injiniya, muna magana nan da dan uwan shi da su, da na fita wajen nan ya tsaya ne ya ce wallahi maganan nan irin ta ne ya faru. Shi wannan abun nan ɗin su magajin gari na ɗan uwan shi ya ce yana kiran sallah a wani masallaci har ya zo ya makance, bai gani, bai iya zuwa. A satin da zai rasu ya zo ya tarar da shi bakin shi har ya kare bai magana. Ina gaya maku wannan maganar ne ko mutum ya yadda ko ya yadda, amma dai shi kira ni nan waje ya gaya mana nan kuma ya sha ji. Ya ce shi da ya je ya ce to a fadar shi akwai hotuna da yawa, irin hotunan da ake sawa na wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi, har zuwa kan shi. Yana kwance a wurin, bakin shi ya kare, ya daina magana. Da ya je kawai sai ya ce a kwashe hotunan nan. Ya ce saboda ya an mun karanta nan ba so ɗaya ba so biyu ba cewa idan mutum zai zama cikin wannan hali, tunda ya ga alaman da wuya ya tashi. Dan mun yi magana da shi kwana biyu ai nan ya je ya dubo shi ya ganni a waje. Na san shi ai mutum, na taɓa zuwa hau gaba wurin shi. Sai ya ce min ai halin da ya je ya tarar da shi kai sai dai rayuwa ta Allah ce, amma dai yana cikin wani hali. Ya je ya dubo shi, bayan ya dawo kwana biyu kuma aka ce ya rasu. To wancan dubo wanda ya yi ne ya je ga hotunan nan a wurin, sai ya ce duk a cire su. Aka cire hotuna. Allah da ikonsa ya ce da aka cire hotunan nan abu uku suka faru. Na farko ya fara magana bayan da ya daina magana. Na biyu ya fara gani bayan ya daɗe rabon shi da gani. Sai ya zama na waɗanda duk suka wuce sai ya ce na ganka ka ba wani ba ne ya wuce, suka yi ta mamakin yadda aka yi ya gani. To na ƙarshe shine malam da aka zo kawai a ranan sai kawai aka yi sallah azhar, sallar la'asar na yi malam sai ya rabka kiran sallah kawai, la'asar ta yi. Ya ce kuma a yi, aka yi la'asar ɗin ya yi ladanci yadda ya saba. To daga nan shikenan. Saboda ya rayu kan kiran sallah da matsayin shi, amma an yi masallaci inda ke zuwa shi ke kiran sallah, shi shine ladan, aikin shi je kira sallah malam. To yana kiran sallah, yana kiran sallah. To ka gani har shaida ya kare fa ya daina magana. Yanzu an cire mai waɗannan abubuwan, ya fara magana, ya fara gani, yana gani wanda suka zo kawai sai ya gani. Ai ta mamaki dan ya daɗe rabon shi da gani, bai gani. To ba sai da ya gani kafin ya tafi nan yana gani. To haka za mu riƙa taimakon mutane, muna gaya musu gaskiya, in za su ji su ɗauka, in ba za su ɗauka ba ma shikenan mutum shi ya sani. Mun sha wannan maganganun mirara wa tikraran. To kaga wanda ya rayu akan abu, to haka muke roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu ya ba mu husnul khatima. Ya fito ko? Ina ne? Mun gama wannan abun nan ba. Mu koma sama kenan ko? Walau iktafaina bi sharhi thawabil ibarati al-akhira min al-hadithi fama miqdaru dhalika. Idan muka tsaya kawai muka wadatu da wannan sharhin ladan da aka faɗi nan ta saman nan, to menene gwargwadon abin da kake ganin mai kiran sallah zai samu kenan? Takhayyal akhil muslim, suranta ya kai dan uwa musulmi, law kana fi masjidi mantiqatika alal aqall mi'ata musallin, Da za a kaddara, ai fi kulli farida, da za a ce yanzu kai ne mai kiran sallah, Malam Sani, sai ya zama a unguwarku mutane 100 ke sallah a masallacin ku, in suka ji kiran sallah, sun ji kiran sallah, sai su 100 suka yi sallah ta dalilin kiran sallar ka. Fa idza kunta mu'adhdhinan aw mujiban, idan ka zama kai mai kiran sallah ne ko mai ansawa lil mu'adhdhin, idan yanzu misali kai ne mai kiran sallah sai ka ansa, sai malamin nan na kusa da kai, kai ne mai kiran sallah sai kai, sai na manta sunanka, Malam Ismail. Malam Sani, yau kai ne mai kiran sallah, kaddara kai ne mai kiran sallah a unguwarku, dan a gane abu. Kana unguwarku sai ka kira sallah, Malam Ismail ya ji ka kira sallah kana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ya bar duk abin da yake shi ma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kana yi yana ansawa, kana yi yana ansawa, hayya ala sala, ya ce la haula wala quwwata illa billah, haka kai ƙarshe la ilaha illallah, shi ma ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Me za a samu da aka yi haka? Kai na farko me za ka samu? Shi da ya ansa me zai samu? Shi ne magana. Ya fito ko? To ka kaddara yau akwai mutane 100 a unguwarku wanda suka ji kiran sallan nan suka yi ansa, shi ma ya ji kiran sallan ya ansa. Shi da ya ansa naka kai tsaye ya bambanta da wanda suka ji daga can nesa suka ansa, ya fi su. Fa'iza kunta mu'adhdhinan aw mujiban lil mu'adhdhini, idan ka zama kai mai kiran sallah ne ko mai ansa mai kiran sallah, falaka thawabu mi'ata musallin idafatan ila thawabika alladhi tuqaddam, ay ko taqaddama dhikruhu fil faqarati sabiqa. To karanci kana da ladan mutum 100, banda wanda aka faɗi mana can baya na cayi jam'i, ka samu jam'i. Dalilin wannan yanzu da ka ansa kiran nan, dalilin wannan kiran da kai ko kai kira, kana da ladan mutum 100 kenan da suka ji kiran sallan suka amsa. Haka wanda shi ma ansa kiran sallan ya fito, banda wancan na baya da muka faɗi. Wallazi yashmilu ala thawabi 27 salatan, wanda muka yi magana cewa ya tattaro, zaka samu ladan sallah 27 wa thawabi hijjatin, sannan a baka ladan kaje aikin hajji. Ba haka aka karanta ba, in kaje jam'i kaje kiran sallah kaje. Wa thawabul khatawati ila masjidi, kuma da takun da aka ce zaka samu na kowace kafa baka ladan shekara 1000 ko bi qiyamiha wa siyamiha, kayi wannan kathir wa ghairiha kathir. Falau hako wannan, falau hasabna faqat ma satanaluhu min thawabin lil hajji, idan muka tsaya ma ba mu koma kan wancan ba, banda maganan 20 da kuna ganewa ya jama'a, banda maganan lada 27 din, banda maganan takun da zaka samu, to mu tsaya kawai a maganan ladan hajji da aka ce ka samu. Muka tsaya kan hajji, satanalu thawabul hajji kenan, ai thawabul lil hajji, zaka samu ladan an rubuta ma ladan ka samu aikin hajji. Satuktabu fil faridatil wahida thawabu mi'ata hijjatin kenan. Kenan a sallah ɗaya kai za a rubuta ma ladan hajji so 100. Malam Sani, ka rubuta ni
Ai ina duba inda muke ne ai.
to inda muke ma daga nake karantawa ba, to ƙyale wurin tun da ya bace ba ka ja wanda zan ce. Ba mun ce kai da mai kiran sallah ba, ga abokinka nan kusa da kai Malam Ismail, da na ɗauko ba na kusa da kai can ne, eh na ɗauko, eh to yanzu kai ne mai kiran sallah, to mu ce kuma kai Malam Ismail ne, ga makwabcinka nan, haɗa biyu, duk makwabtanka ne suka je sun ka kira sallah, su ma suka ansa. To za a ba ku maimakon ladan hajji guda ɗaya da inda ba ansa kiran sallah kai ba ka zo ka samu da ka ansa kiran sallah da ka zo sallar, ai zai yi a kira sallar kai baka ansa ba, amma dai ba ka duba agogo ka san an kira sallah ba, kamar yadda wancan gaban yake cewa ayi. To shikenan sai aka zo aka ansa, ka ansa kiran baka ansa kiran sallan ba ka zo, to abinda za baka lada, za baka ladan kai ladan aikin hajji ne guda ɗaya ko? To yanzu da kai ka kira sallah, ko wanda abokanka suka kira sallah su ma da ka kira, ba kun yi maimaita ba, to za a ba ku ladan hajji so 100, tunda yanzu mutanen unguwarku da suka ansa kiran sallah suka yi su 100 ne. Ya fito? To shikenan mata fa da su suka ansa kiran sallan, su ma haka za a ba su, yana can ƙarshe za ku gani. Su ba su zo, sun zo masallacin amma ba su ansa kiran sallah ba, to haka za a ba su ladan sun ansa kiran sallah. Don haka mutane 100 sun yi sallah unguwarsu, hajji so 100.
Ake mu shiga aljanna. Sai dai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kwatankwaci na da kwatankwacin ku kamar wuta ce a hura ta, kwari su zo suna ta fadawa. Kuma haka kuka taho za ku fada wutan nan, na riƙe madaurin wandon ku ina ja, kuna ta tsalle, ku ko sai kun fada ciki. Haka muke. To gashi nan, alaftiradi wujudi mi'atu musalli, in an kaddara masu sallah da suka ji kiran sallan guda 100 ne. Kaddara yanzu, Mallam Sani, da ka kira sallan nan, mutanen da suka ji kiran sallan, kaddara in 100 ne kawai suka ji, banda fa inda aka ji kiran sallan wasu suka ji tan suka yi sallar su a masallacin su dalilin kiran sallar ka. Wannan kaddara wanda suka zo masallacin ku kawai mutum 100 ne, duk wanda suka ji wannan, to za baka ladan kaman kai hajji so 100 kenan. To yanzu auna kayi so 5 a sati, ai a rana, ka kira sallah so 5 a rana, to za a baka fa kwatankwacin kayi hajji so 500 kenan a rana. Gashi nan ya ce khamsu fara'id, sai ka buga su da so ɗarin can da aka ce musalli, faka annaka umirta khamsa mi'ati amin fahajjashta fi kulli sanatin minha. Ya ce to yanzu sai ya zamana idan sallah biyar ce ka kira, to sai ya zamana yanzu a rayuwarka wani in ya ga ladarka sai ya ga kaman kayi shekara 500 ne, kuma kowace shekara ka je aikin hajji. Na bai fito ba littafin? To don haka yanzu dalilin kiran sallah ka samu a rana ɗaya kawai ka kira sallah sau 5, ƙaddara mutane 100 sun yi sallah da wannan kiran sallah, to yanzu za ka tashi ranar lahira da ladan hajji sau 500, kamar an raya ka shekara 500, kowace shekara sai da ka je aikin hajji. Kana ganin wannan falalan ayi wasa da ita in an gane? Ya fito ko? Fa kaifa law adhanta lil jumu'ati? To ga ƙari nan. To yaya in kai ne, Malam Sani, da ka kira nan sai kuma daraja ta ƙaru, muka ce to shikenan, Malam Sani ne ladan, to yanzu kuma mun yi masallacin Juma'a, kira. Kana ganin yawan mutanen nan su ne za su zo masallacin Juma'a? Kana ganin mutum 100 su kaɗai ne za su zo masallacin Juma'a? To idan kai kiran sallah a masallacin Juma'a wannan, aukunta mujiban lil mu'adhdhini, ko ranan Juma'a ne sai ka je da wuri, kamala ana asara kaji. Idan ka je masallaci da wuri aka yi kiran sallan nan, kana cikin masallacin, ladan ya kira, kai kuma ka ba komi ka amsa, to fil jami'a alafun nas, wanda cikin masallaci akwai, wa fil jami'a alafun nas, a cikin masallacin nan akwai dubban mutane, kuma kai ka kira sallah ko ka amsa, fama huwa thawabu alladhi satahsul alayhi? Wace lada ce kake ganin zaka samu? Wa kaifa law adhanta aw kunta mujiban lil mu'adhdhini? Wancan fa na Juma'a kenan. Yanzu misali masallacin Juma'a aka ce mutum 1000 ne suka zo, idan fa ka kira sallan nan ko ka amsa, mai kiran sallah na yi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka bari Allahu akbar, Allahu akbar, aka kai ƙarshe ya gama, kana da ladan yawan duk wanda suka zo masallacin Juma'a nan. In sun kai 1000, to hajjin ka 1000 yau Juma'a, kuma ranar Juma'a. Yanzu Malam Sani, za a gane karatun nan ga mutumin da Allah ya sa yake da rabo, sannan ya zama shi cikin unguwa ya ta labari. Malaminu ya zama shi ya ta labari, ya ki zuwa masallaci, sai dai ya sallah kan titi. Idan ka je mai kiran sallan nan ya kira, kana nan, ya kira sallan kai kuma ka amsa, ya kira ka amsa, aka kai ƙarshe, in masu sallah a masallacin nan sun kai 1000, to kana da ladan mutum 1000. To tun da hajji za a biya hajjin ka 1000 yau Juma'a guda ɗaya, a shekara nawa za ka yi hajji so 1000? Ya za a yi maka yi hajji so 1000 in tafiya za ka yi? To wannan bari ku ji bugu da ƙari. To ko mu ce ƙarin garaɓasa kai, wannan ba bugu ba ne ko? Ƙari abin nan, to garaɓasa. Ya ce to wa kaifa law adhinta wa kunta mujiban aw kunta mujiban lil mu'adhdhini fi salati al-isha'i aw al-fajr? To yaya idan ya zama a sallar isha'i ne tafi falala? Yaya kake ganin idan kana farke mai kiran sallah ya kira sallah da isha'i ka amsa? Ya kake gani kana farke da asuba mai kiran sallah ya kira sallah da asuba ka amsa? Ya ce idan wannan ne, fa inna umraka, shekarunka, sayazdadu tulan, to za su ƙara tsawo ma daga wannan. Saboda me? Lima rawahu Uthman bin Affan radiyallahu an, saboda abinda Uthman dan Affan ya ruwaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Manzon Allah ya ce man sallal isha'a fi jama'a kana ka qiyami nisfi laylin, wa man sallal isha'a wal fajra fi jama'atin kana ka qiyami laylatin. To wanda ya salla isha'i cikin jam'i, isha'i kadai kenan ko, to ita za a bashi lada kaman ya tsayi rabin dare, rabin daren ka gaba ɗaya tsayuwa kai ta yi saboda ka yi sallah cikin jam'i. Wa man sallal isha wal fajra, wanda ko yayi sallan isha'i kuma a cikin jama'a, ya zo ya salla asuba kuma cikin jama'a, to wannan kana ka qiyami lailatin, wannan kaman ya tsayu daren ne gaba ɗaya, daren gaba ɗaya ba wanda ya bari kenan, bai rage komai ba, ya tsayu duka a cikin wannan dare. To sai ya ce buga misali ka gani, falau wujida mi'ata da za a ce falau wujida mi'atu musallin alal aqalli fi masjidi mantiqatikum, ya ce da za a ce a samu mutum 100 karanci a unguwarku fi salatil isha'i, a sallan isha'i, wa qad azanta, kuma kai kiran sallah, aw ajabta, ko kai ka amsa, aw ajabta al mu'adhdhina, ko ka amsa ma mai kira, falaka thawabu ulaika al musallin thawaba qiyami 50 layla. Kenan yanzu za a baka ladan waɗannan masu sallan, ladan kaman ka tsayu dare 50 kenan. Ya ce kawai ga yadda za ka yi nan, mi'atu musallin, misali masu sallah 100, to buga su da ɗaya bisa ɗaya da rabi, ba an ce ɗaya bisa, tunda in ka samu isha'i ba laila, to saga 50 zai baka ko, buga ka gani. Ai ka annaka adafta ila umrika 50 laila, kai ka ce yanzu ka ƙara a rayuwarka, ka samu ƙarin kwana 50, qumtaha kulluha lillah, wanda ka tsayu kullaha lillah, gaba ɗaya da saboda Allah ka tsaya, kana da kwana 50 wanda kawai ka tsayu saboda Allah, li hudurika salatil isha'i jama'atan faqat, saboda kawai ka halarci sallar isha'i a jam'i kawai, idafatan ila ma sabaqa min al-ujuri, ƙari fa da wancan abin da aka faɗi. Wa amma idza fa'alta dhalika fi salatil fajr, idan kuma ya zamana a sallar asuba ma kayi jam'i, ga isha'i ga wannan, fa thawabu yartafi'u ila dha'fi, shi ila dhi'fi, saboda haka lada sai ta ƙara tafiya zuwa ga linki kenan, maimakon 50 yanzu ya koma 100. Fata'ammal, ya ce kai mai karatu ka lura da wannan magana, masu saurare ku lura da wannan magana, tana da gayatu ahammiya. Ya ƙara ɗaure magana, ai saura kaɗan da saura ba da yawa, gashi nan kaɗan ka gani. Fala ta'jab min fadlillahi alwasa, kada ka riƙa mamaki game da falalan Allah da yake da ita gwaggwaba, a ce za a yi wannan garaɓasa ka riƙa cewa ta yaya za a yi, kai ne marowaci ko kai ne wanda babu bai da shi, kai tunanin ina za a samu wannan kayan a baka, akwai su. Ya ce fala ta'jab min fadli nas, wani kana gaya wanda ya kalla ya ce kai wannan kawai kai ne kawai a wurinka, in ba a baka iko kai ba za ka yi ba. Fala ta'jab min fadlillahi alwasa, ka daina mamaki game da falalan Allah wadda take gwaggwaba, walakin ijab min ghaflatin nasi an hadha alkhair. Yace kada kai mamaki kai game da falalan da aka ce za a bayar ga wanda yayi wannan, kai mamaki akan wanda aka gaya masa suka shagala, ba su ne abin mamaki. Malam Zani, ba samun abin daga wurin Allah ne abin mamaki ba, mamakin waɗanda ba su ɗauki abin da mahimmanci bai kamata ka yi. Shi Allah ya ba da wannan abu, ai wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah tabaraka wa ta'ala in ya so badawa. Saboda haka wala taqul inna hadha kalam, kada kuma ka yadda ka ce wannan maganan ai la yumkinu tasdiquhu aw fihi mubalagha fi thawabi, ba zai yi a gasganta shi ba, ko ka ce an wuce wuri wajen magana wajen samun lada, an yi exaggeration ko, to babu, ba haka ba ne. Falaqad qala lana sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu, annabi ya gaya mana cikin abin da ya ruwaito, cikin abin da Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida was-saf al-awwal, da a ce mutane sun san abin da ake samu ga kiran sallah da sahun farko, thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu, sannan sai ba su samu kiran sallan ba ko ba su samu sahun farko ba sai an yi ƙuri'a, to da sun yadda an yi ƙuri'a, ai az-zuhur, ai iqtara'u, da sai sun yi ƙuri'a.
Walau ya'lamuna ma fi tahjir, da mutane sun san menene wajen sammako zuwa masallaci, da sun san amfanin sammako, ai at-tabkir shine zuwa da wuri. Wa qila al-ityanu ila salati az-zuhri awwal waqti, wasu suka ce zuwa sallar azhar farkon lokaci, da mutane sun san abin da za a samu, lastabaqu ilaihi, da sun yi tsere, sun yi rige-rige zuwa masallaci da wuri. Ba ƙaramin abu ba ne, musamman a sallar azhar. Sai dai mu fata Allah ka taimake mu ka cire mana wannan shagalan da take damun mutum. Yana zaman shi, yana zaman shi, malam zai bari sallah azhar ɗin nan, wani da kyar ma ya samu raka ɗaya, wani kuma ya zo wurin ya ta surutu har a tada sallah. Ku duba Ummul Mu'minin fa radiyallahu anha, tace ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi ƙoƙari wajen musamman himma sosai a lokacin sallah azhar, yayi nafila raka'a huɗu kafin azhar ɗin nan, kuma yayi nafila raka'a huɗu bayan an yi azhar. Dama kuma mun karanta na a cikin wancan littafin da muka karanta, 80 sababan lin najati minan nar, kace in dai kai raka'a huɗu gabanin azhar, kai huɗu bayan ta, wannan su zama maka katanga wajen shiga wuta. To wannan Ummul Mu'minin sai ta tambayi manzon Allah, ta ce ni na ga lokacin azhar in yayi baka wasa da lokacin nan, kana bashi muhimmanci sosai, har in ga kayi nafila har raka'a huɗu kafin a tada, bayan an yi kuma in ga kayi raka'a huɗu. Yace ai lokacin ne Allah yake buɗe kofofin sama. To ina so sadda za a buɗe kofofin saman nan ya zama ni kuma na aika da waɗannan ayyuka, dan na lokacin Allah ke raba kyaututtuka na rahama. Babban lokaci ne mai daraja, ana buɗe kofofin sama lokacin azhar. Amma ka kalli shagalan mutanenmu, kai ta gaya masu, kai ta gaya masu, sai su ganin abun nan kaman wasa. Sai ranan da mutum ya je inda ba za a dawo a gyara ba, sannan kuma daga nan ya fara nadama ta kuka. Ya fito ko? To saboda haka da sun yi, walau ya'lamuna mai ma fil atama, da mutane sun san ladar da ake samu a sallar isha, ai al-isha was subh, da sallar asuba, la atawhuma walau habwan. To da sun zo sallan nan ko da da jan ciki ne, ko da da jan ciki ne da sun zo. Dan haka nan mata, ku taimaki mazanku. In ke kin tashi, ki taimake shi ya tashi, shi ma ya riƙa samu yana zuwa sallan nan. Idan kuma kina da ƙanne ko kina da 'ya'ya ko kina da wani abu, ki taimaki waɗannan 'ya'yan naki, maza su tashi lokacin sallan nan su je su yi sallah, mata su tashi lokacin sallan nan su ma su yi sallah, duk ba za a haɗa ladar su a baki. To mutum ya san wannan ya zai abin nan ba ne. Ana zuwa nan yanzu aka ce ga wani program da ake raba 10,000 10,000, aka ce to za a haɗa maki tunda an gano kina da 'ya'ya biyar, duk za a haɗa nasu a baki, za ki ga alert a account ɗinki. Ya kika gani? 10,000 ba. To wancan ladan fa. Fa inna aktharan nasi, ya ce da yawa daga cikin mutane, la ya'lamuna zalika, ba su san wannan abu ba, kuma wasu ma ko sun sani an gaya masu ba za su ji ba. Walau alimu lastahamu kama akhbara as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Inda ko mutane sun sani, to da sai an yi ƙuri'a, da za a san wannan falalan da gaske. Ina ba wanda zai ƙara barin ladan kawai zo wata rana ma baya na ita ce ba ladan ba ladan, balle kuma yau alan guburo bai nan, balle in taɓo shi, balle yan can wajen da suka ce su ba su ba kiran sallah, wai su ba sa kiran sallah saboda yana sa talauci. Har akwai wani a nan aka zo aka ce shi ya gaya man da kai shi, ya ce wai an ji labari yanzu shi yana nan Kaduna, suka ce ya Allah, shi ya rasa abin da zai a Kaduna sai kiran sallah, saboda ba su san menene a ciki ba. Fa ya akhil muslim, hal sataqulu kama yaqulu al mu'adhdhin? Shin mai kiran sallah, kai ya kai dan uwa musulmi, shin zaka yadda kai ma ka faɗi kamar yadda mai kiran sallah yake faɗi? Am hal satafawwitu alayka ay hadha al-ajr, ko zaka bari satufawwita alayka hadha al-ajr, zaka bari wannan ladan ta kucce maka al yawmi khamsa marratin, haso biyar. Idan baka ansa kiran sallan nan ba haso biyar, to wannan ladan ta kucce ma haso biyar. In mutum 100 ne suka ansa kiran sallah, kai ka rasa aikin hajji so 500, tunda so biyar ne baka yi ba. Falau ya'lamu an-nasu bi hadha al-fadl al-kabir min Allah, da a ce mutane sun san wannan babban falala mai girma daga Allah tabaraka wa ta'ala, laman shagalu bi ahadithihim wa amalihim fi athna'i ay al-adhan, da ba su shagaltu da labaransu ba da maganganunsu ba ko aikace-aikacensu a lokacin da ake kiran sallah. Walau alimu bi hadha al-ata al-jazil, Da sun san wannan kyauta mai girma, la taramul adhana idza sami'uhu, to da sun girmama kiran sallah duk sanda suka ji, za su tsaya su saurara su ji. Ku duba fa, ko karatun Qur'ani ake, idan mutum yana aka fara kiran sallah, so ake fa ya tsaya inda duk ya kama shi cik. Idan tsakiyar aya ne ya tsaya nan, in farkon aya ne ya tsaya nan. In aka gama kiran sallah, in farkon aya ne dama kawai sai ya ci gaba, in ko tsakiyar aya ne sai ya dawo daga farkon ayan ya fara karanta ya ci gaba. Haka fa malamai suka ce ayi, aka yi mana bayani. Amma mutum sai ya zama surutun da yake bai da alaka da duka waɗannan abubuwan, amma kiran sallah bai kai darajar da zai sa a bar magana sai an gama ba. Kaga wannan kuskure ne, kuma muna yin shi sosai. Ya fito ko? Walau alimu bi hadha al-ata al-jazil, ai da sun zo, la ihtaramul adhana idza sami'uhu. Wa kadha sigharuhum iqtida'an bi abaihim, da har yara ƙanana za su yi shiru don koyi da iyayensu. Da yara ƙanana sun saba kullum ana kiran sallah a ce masu ku yi shiru, za su yi shiru. Har ma wata in suka ji ke ce kike magana, za su ce mama ki shiru, ana kiran sallah. Ko baban su ce ma baban na, ko baban su ce baban ana kiran sallah, saboda sun ga baba na ta surutu. To yau matsalan da aka samu, shi baban kwando, maman bokiti. To ga daga nan ya zai na wannan shine fanke, ga wannan fanke, wannan fankasau. Ko shi baban fanke, ita maman fankasau, ƴaƴan kaga cincin kenan, cincin mai ƙarfin tsiya. To kaga ya zai daga nan ba bambanci, shine matsalan. La'anna al-adhana ahadu sha'air al-islam al-bariza, domin shi kiran sallah fa shine ɗaya daga cikin shika-shikan abubuwa na addini, alamomi ne na addinin musulunci wanda suke a fili, allati ihtaqaraha ba'd an-nas, wanda da yawa cikin mutane sun rena shi, sun rena wannan. Ja'a an Umar radiyallahu anhu annahu sa'ala qauman faqala lahum man mu'adhdhinukum al-yawm. Umar dan Khattab ya tambayi wasu mutane, yazo ya ce masu wane ne mai kiran sallan ku yau? Qalu mawalina. Wai a yau, kaman a ce yanzu yau zamani ya canza, yanzu su wane ne ke maku kiran sallah? Suka ce mawalina wa abidi wa abidina wa ko wa abiduna. Suka ce mawalina, mawalina, sannan wa abiduna. Suka ce bararrunmu wanda suka yanta kenan, da kuma bayi na cikin gida suke kiran sallah. Kamar yanzu kenan in ka ga abin nan an je kira ka zama wani fake, kai kira wani sallah, ka ce kai kira, kai alhaji kira, ya ce kai ni ne zan kira sallah, saboda bai san abin da za samu ba. Amma ana zuwa aka ce mai yanzu babban mutum ka gan shi wai ka karrama shi, ka ce to alhaji bismillah kira mana sallah, ya ce kira sallah, ta dai kama ma wani ba zai ji ba. Wani ce kai no no, shi bai yake kama ba. Ya ce wani ya ce ya mance tun yana yaro ya iya kama, yanzu ya mance ta ya batta. To ka gani, saboda haka yi dai su zo duk inda za ka lura ka auna ka gani da kaga kibaru shaksiyat in za ta da sallah, wanda ke ta da iqaman nan yawanci wanda suke ɗaukar shi ba kowa bane. Ko ta da za a sai su ce mai, sai su nuna shi ce kai bismillah ta da iqama kai, ko kai liman ka juyo ka ce mai to alhaji bismillah, sai ce a kai kai dai ta da shi alhaji ya dai ta da sallah, ya ta da iqama ko ya kira sallah. Ka gwada yanzu ku samu wani babban mutum nan zo wani babban taro, sai an zo za ta da abin nan baka ce mai to alhaji kira mana sallah, ta da sallah ba kira sallah ba, ko to alhaji kira, ka ga yadda za a yi. In ba sa ba sai na shine dama shine ai, saboda bai sani ba, bai san darajar tashi aka yi za a matsayinsa na babba, wanda inda zama ne za a zo a bashi kujera a ce bismillah zauna ta, yanzu shine aka bashi kiran sallah aka ce kira mana, in ba sa ba sai ya jira kama waje ka fito. Dan me yasa ka ce in kira sallah? Me yasa ka ce ni ne in kira sallah? Duk ga mutane, ka rasa wanda zaka rena sai ni ka rena ka ce in kira sallah. To kun ji. Saboda haka wannan shine Umar da ya tambaye su ya ce su wa ke kira maku sallah yanzu a garin ku? Suka ce bararrunmu da bayinmu. Qala inna dhalika la naqsun kabir, yace lalle wannan ci baya ne a wurin ku babba, ku ba bai kiran sallah cikin ku. Wa qad warada anhu radiyallahu anhu annahu kana yatamanna an yakuna mu'adhdhinan, amma ruwaito yace shi inda ma za a yadda to da zai zama shine ma mai kiran sallah, laula ishtighaluhu bi mansibil khilafa, inda ba dan matsayin da ya shagaltu da ayyukan abun nan ba, kada ya zama wata rana ma bai yana ta ana ta rigima da wasu abun nan ma lokacin sallah yayi bai ba, ba dan haka ba da shi zai yi. Ku kalli Ali bin Abi Talib, ai shi da aka zo rikicin khilafan da ya shi ya koma ma kiran sallan yake.
A kiran sallan ma aka kashe shi. Ya gama kiran sallan, ya yi kiran sallan asuba, ya sauko, aka sa wannan mugun ya tsaya gefe kawai ya saka masa takobi a goshi. To, wa ammal mar'a, na san mata na nan suna jira su ji matsayinsu kamar yadda aka yi ran nan. Wa ammal mar'a fa inna laha nasiban aidan, ita ma mace tana da fa kaso a wannan karatun da aka yi magana, ita ma fi hadal janibi al muyassar, a wannan ɓangaren mai sauƙi, bal wa fi kullil jawanibil madhkura fil kitabi, kai duk ɓangarorin da muka faɗi har da na ran nan da aka ce dubu dubu dubun nan, to duk mata na da kaso a daidai wannan wurin su ma. Fa innal mar'atal muslima, ga shawara nan, ya ce ita mace musulma yumkinuha an taqula kama yaqulu al mu'adhdhin, ai ita ma za ta iya faɗin abin da mai kiran sallan ke faɗi, ko ba haka ba? Thumma tusalli, ai fataksibu ma yaksibuhu al mu'adhdhin, sai ta samu abin da mai kiran sallan ke samu. Aw fataksiba bi adadil musallina fil masjidi hajjatin, ko kuma ita ma ta samu da adadin wanda suka yi sallah a masallacin nan, ita ma ta samu hajji hajji da yawa. Walau lam tusalli ma'ar rijali fil masjidi, ko da ba ta yi sallah da maza a masallaci ba, tana gidanta, tana ɗakinta, ta ansa kiran sallah. To balle kuma wasu ma zuwa sun zo masallacin ma an yi karatu tare da su, an yi sallan ma. Walau kanat fi fataratil haidi, ga ƙari nan, ko da lokacin ma tana al'ada ba za ta yi sallah ba, tana gida sai ta ji kiran sallah, amma ita yanzu ba za ta yi sallah ba, mana mana shari'a ta hana ta, to sai ta ansa kiran sallan, za ta samu wannan ladan tsaf. Wan nifas, ko ta haihu, ba shi fi daɗiya ba ma, to ta haihu tana zaman jego, tana biki, to wannan lokacin da take bikin nan sai ta yi sallan, ta riƙa kiran sallanta, tana wannan abun nan ɗinta. Falaha ay falillahi alhamdu wal minna ala fadlihi alwasa. Yau mata sun tashi sun ɗauki sun abun nan ba, yau sun ɗaga tuta su ma. To wannan shine babban falalan da za a samu. Kin ga yanzu mata sun yi wasa, ba za su canza wannan ɗabi'a kenan ta dalilin wannan inda za su ji karatun, domin wata in tana al'ada sai ta koma kamar ba musulma ba ma, ta yin abin da ta ga dama, ta yin abin da ta ga dama, ba ta sauraren komi sai kaɗe kaɗen banza da waƙe-waƙe da abubuwa. In aka yi mata magana, ke kina musulma, sai ta ce ai ba na sallah. Tunda ba kya sallah yanzu sai kenan ki taɓa ki ta yi abin nan. To ki ji kiran sallah kawai ki maimaita, ga ladar da za a samu. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Sai wannan ko tambihul awwa bi fadli la ilaha illallah, shafi na nawa muke ma? 111. Ga mu can wurin hadisi na abun nan ba, alhadi alhadithu sadis wa thamanun, hadisi na 86. An Ibnu Zaid, an samu daga Ibnu Zaid, shi wannan an ce fil asli dai Abu Zaid ne, amma shi can ne wannan sharhin shi ya ce fi qaulihi ta'ala lahu da'watul haqq, Allah tabaraka wa ta'ala shine yake da kira na gaskiya. Aka ce menene wannan da'watul haqq? Qala la ilaha illallah, ita ce wannan la ilaha illallah. Na haka in an same ta an samu kira na gaskiya. Ya fito ko? Alhadisu sabi wa thamanun, hadisi na 87. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya ayyuhan nas, ma hadha alkitabu alladhi taktubuna, wani littafi ne wannan kuke rubutu? A kitabun ma a kitabillah, yanzu wani littafi ne kuke rubutu tare da littafin Allah? Yushiku an yaghdaba Allahu likitabihi, yayi kusa Allah fa ya fushi saboda littafinsa, saboda kada ku yi. Fala ya da'a fi raqqin wala fi yadi ahadin minhu shay'an illa azhabahu, ta yadda ba zai bar komi ba a hannun wani, abin nan a wuyan wani na kuɗi ko na wani abu da ke hannun wani, sai ya tafiyar da shi. Ko ya zo ya zama abin nan ba, ya zama na ka zo kana tunanin abin nan ba ne, kana rubutun wani littafin Allah, to sai ya ƙwace komi. Allah zai ƙwace komi, domin kamar musaya ce ake da littafin Allah a kaikaice. Ya fito ko? Qalu ya Rasulullah, fa kaifa bil mu'minina wal mu'minati yawma idhin? To idan aka ƙwace Yaya muminai za su kasance, muminai maza da muminai mata? Qala man arada Allahu bihi khairan abqa fi qalbihi la ilaha illallah. Wannan Allah ya so shi da alkhairi sai ya ban masa la ilaha illallah a zuciyarsa. Kuma an kusa littafi aka ɗauke littafi ba wanda ya iya ma, kowa ya zo bai iya ba. Ya fito ko? Wannan shine abun nan ɗinsu. Saboda haka dai kalman ce ake nuna mahimmancinta. Wanda Allah ya taimake shi kalman nan ya rayu a kai, ya mutu a kai, insha Allah ya sha. Al-hadithu thamin wa thamanun shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza thaqulat mardakum, idan ya zama na rashin lafiya kuka ga mara lafiyan ku abu yayi masa nauyi, fala tamalluhum qawla la ilaha illallah. Wannan ma'ana kala biyu gare shi. Wasu aka ce ku kada ku kosar da su wajen faɗin la ilaha, ku sa su kosa kenan, kada ku yawaita maimaita masu in kun samu sun faɗi, ko kuma ku kanku kar ku kosa ku gaji wajen maimaita masu su ta cewa la ilaha illallah har ku samu su kuɓuta su samu su faɗe ta. Walakin laqqinuhum, kun gani, ku laƙana masu ita, fa innahu lam yuhtam bihi li munafiqin qattu. Ba a taɓa ganin wani wanda yake munafiki kuma ya rufe da kalmar shahada ba. Idan dai mutum Allah ya taimake shi, ba taɓa munafiki ba a barin shi ya gama da ƙarshe ya zo ya faɗi kalmar shahada lokacin mutuwar shi. Saboda haka ku dage ku ta gaya masu kenan. Kun gane ko? Ya fito ko? To sai nan alhadisu tasi wa thamanun an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza afsaha auladukum, idan yaranku suka fara magana, kuna gane abin da suke faɗi shine afsaha. Idan yaranku suka buɗe baki kenan, ba haka ake cewa ba? Aka ce ai wani ya buɗe baki, ai ba na nuna yayi haka ba, a'a ya fara magana kenan. Da aka ce yaro wani baki ya buɗe, ya buɗe shi ne ya fara magana ne, to shi ake nufi nan. Idan kuka samu yaranku suka fara magana har suna faɗin kalmomi faɗi daidai, fa'allimuhum la ilaha illallah, to ku sanar da su su riƙa yawaita cewa la ilaha illallah, yaranku ƙanana. Thumma la tubalu mata matu, in kuka samu kuna masu wannan kalman har suka taso a haka, to kar ku damu koyaushe suka mutu ma ba matsala, kun riga kun tsallakar da su ta dalilin wannan. Wa idza athgharu famuruhum bis salah, idan suka fara famfara to ku riƙa sa su su yi sallah. Sune athgharu, sun yi gibi. Lokacin da suka fara gibi a baki, to daga nan kuma ku riƙa cewa su je su yi sallah. In za su yi sallah ku zo ku ce ku yi, mata ku ce je ki alwala zo mu yi sallah. Yara a riƙa nuna masu yadda za su yi sallah, shine athgharu, sun yi gibi. Ya fito ko? Kaga wannan gayata abun nan kenan, abun nan ba shine wannan. Wa ma'anar ithghar shine nabatu sinni sabi ba'da suqutiha, ay fi zaman al-mu'tari, shine lokacin da haƙorin yaro ya tsiro, ya faɗi wancan wani ya fito. To wannan sadda kuka gansu suna haka, to ku riƙa cewa su yi sallah. Amma kafin wannan lokacin kawai ku yawaita ce masu su ji, kuna yawaita ce masu ku ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, lokaci lokaci a ce la ilaha illallah. In ma da za a haɗa duka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ya fara girma yaron zai iya riƙe waɗannan. Amma wanda kawai kalma ɗaya yake iya rikewa ko biyu, sai a riƙa ce mai la ilaha illallah, yana yawaita faɗi. Ya fito ko? Ku diba fa'idan yawaita ma mutum tasbihi. Shine muka karanta wancan kisar nan ma mun maimaita maganar nan, wanda yake tasbihi ya bai ajewa, ya ce abin da ya saba ne shi bai barin tasbihi kamar yadda baya barin lumfashi. Aka ce me hikima? Ya ce saboda tun yana yaro iyayen suka koya mai, saboda haka shi bai gajiya. In mutum ya saba da wannan faɗin la ilaha illallah da tasbihi, ba abin da zai sa mutum ya gaji. Alhadisu 90, hadisi da 90, an Ya'la ibn Shaddad bin Aus an abihi qala kunna inda nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuji yana da gayatu ahammiya. Muna tare da manzon Allah, mun karanta shi a cikin wancan littafin ma. Qala hal fikum gharibun, sai ya ce akwai bakin haure cikin ku? Akwai ko akwai bakin haure a cikin ku? Gharib nan ana nufin ko akwai kirista a cikin ku? Aka tambaye su ko akwai wani bayahude ko kirista a cikin ku?
Ay ya'ni min ahli alkitab, ana nufin akwai wani bakon haure cikin ku? Ana tambayan sahabbai, ku lura, ana tambayan sahabbai ko akwai wani bakin haure a cikin ku? Ana nufin wani ba yahude ko kirista ya shigo? Qulna la, suka ce babu ya Rasulullah, mu kadai ne. Fa amara bi ghalqil bab, ya ce ta ku kulle ƙofa, mu ya mu yau za a yi sirri, mu ma nan mu kulle ne. Ha, malam Sani, malam Sani, ina kai? Kai kana ji ana ce a kulle ƙofa, kana so a kulle kana waje ne? Annabi sallallahu rufe littafin kamar rufe shi kawai, mun gama daga nan rufe shi. To yau waji wannan kawai ko shi kadai ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Shaddad bin Aus ne ya ruwaito hadisi daga mahaifinsa, ya ce wata rana sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tambaye su ya ce cikinmu akwai bakon haure? Akwai wasu baki cikinmu nake nufi wanda suka shigo, ana nufin ko akwai kirista ciki ko ba yahude? Sai aka ce babu, mu kadai ne, mu ya mu ne ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce ku kulle kofofi. Sai suka kulle kofofi. Da suka kulle kofofi, ya ce wa qala irfa'u aydiyakum, ya ce duk ku daga hannuwanku sama. Bayan kulle ƙofa ya ce ku daga hannuwanku sama, wa qulu la ilaha illallah. Kowa ya ce, ma yanzu ai sai mu ce ko ce mu ce yayi haka, ya ce ku daga hannunku, wa qulu, ya ce la ilaha illallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu. Suka ce farafa ana aidina sa'atan naquluha, muka daga hannuwanmu zuwa wani lokaci muna ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da suka gama sai ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sai ya ci kuma ya ce Allahumma innaka ba'athtani bi hadhihi al-kalima, ya Allah kai ka turo ni da wannan kalma la ilaha illallah, kai ka turo ni da ita, wa amartani biha, kuma ka umurce ni da ita ni in faɗi kuma in sa mutane su faɗi kamar yadda suka faɗi, wa wa'adtani alaiha aljanna, kuma kayi man alkawari duk wanda ya faɗe ta in sa su su faɗi, dan duk wanda ya faɗi kayi alkawari man, kayi man alkawari zaka bashi aljanna, wa innaka la tukhliful mi'ad, kuma kai baka saba alkawari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ku lura da wannan magana ya jama'a, tana ta gayatu ahammiya. Ya ce kai ya Allah, kai ka aiko ni da wannan kalma, ka umurce ni da ita, kai man alkawarin aljanna ta dalilin faɗinta, wa innaka la tukhliful mi'ad, kai kuma baka saba alkawari. Thumma qala, bayan nan sai Annabi ya ce abshiru, ina maku bishara, fa inna Allah qad ghafara lakum, Allah ya gafarta maku gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam Tabarani ya ruwaito shi, wannan yana da gayatu ahammiya. Mu tsaya nan, naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Ha? Ban ji ba. O ke sanar abun nan ko? Eh, an ce a sanar, assalamu alaikum. An ce a jawo hankalin mutane, wataƙila ma wasu ba su sani ba, ni ma ban sani ba sai dalilin wannan. An ce gobe akwai dokar da aka ce za a sa ko za ta fara aiki da gobe na masu mashin. Masu mashin da sauran dai inda dokar ta tattaɓa, ban san iyakar ɓangarorin da ta tattaɓa ba. To kun san abubuwa yadda suke, dama shi yasa ake cewa fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Akwai fitinan da wasu za su ja ma wasu, wani ba ruwan shi, ko fitinan sai ta shafai. Saboda haka muna ba 'yan uwa shawara, kada mutum ya karya dokan na zuwa ci masa mutuncin da bai san iya inda abin da ya tsaya ba. Dokan na an ce gobe za ta fara, duk masu mashin sai dai su aje mashinan su. Malam Sani, kai baka ji ba ko? To gaskiya doka ce aka ce gobe za ta fara aiki. Sannan na har zuwa wata 3. Kai. To Allah ya ba mu mafita. Ka ji dokan masu mashin na? Ko za a ƙara shari? Eh? Shi kuma keke napep wai daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. 6 na safe zuwa 7 na yamma, shi kuma ya gama yawo. To ku na? Eh, su kwaye ta? Haka zai fito fili? To gaskiya dokan nan tana babba ce.
Ku ji Malam Abubakar, ko kai zaka maimaita masu ne abin? Eh to, amma dai kun ji cewa aka yi masu mashin za su aje mashin daga yau, daga gobe wai doka za ta fara aiki har tsawon wata 3. Sannan masu keke napep su kuma za su kware wannan abun, wannan tamfolin din. Sannan kuma su kuma daga ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma su ne kawai za a gansu a hanya, daga nan su ma sun tashi. Kaga wannan abu muna fata Allah ya kawo mafita, Allah ya ba mu mafita. Lalle na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Yawa yawa, gara mu wannan mako kada wani ya baro mana. Na'am, maganan kiran ai kun ji dai dokan ko? So saboda haka kada mutum yana kusa kawai sai aje abun shi riƙa takawa da kaba ko kuma yasa. Na'am na'am. Eh, haka ne ai. Eh, ko haka ne, haka aka ce. To shi ne babban rikicin. Mashin ɗin ko na haya ko naka ma kai kaɗai ko naka ne da kake hawa ko na haya ko na wane ne, duk za a hana, an hana. Wai gobe doka za ta fara aiki. To muna fata Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba da mafita. Na'am. Wa ke magana? Ka ba tambayan game da wannan, ni ma ban san yadda aka yi ba. Ni ma ji ne kawai, illa iyaka abin da muke so mu sanar da yan uwa, saboda kada a samu mutum ya karya doka ya zo kuma abin da ya shiga wani hali. In an sa doka, shugaba yana da maslahan da ta sa, akwai abin da suka kalla suka sa dokar nan. Saboda haka kawai ka tsaya iya inda aka tsaye da kai kana so ka zauna lafiya. Kada ka karya doka ka ce addini ne ya sa ka. An gaya ma, an sanar da kai, an yi wane ne wannan doka duk yadda za ta kasance, ka yi ƙoƙari ka bi ta, kada ka saba ma abin da zai zo ya jawo matsala. Saboda haka an sa doka ka abin nan ba. Mutane suke shugabanta sun ga wata maslaha ne ta a samu wata maslahan. Saboda haka wani lokaci dole ne za a yi wani abu sai wani abu ya faru. To wannan ba mu san yadda suka kalla ba, ba shawara muke da su ba, shawara suke da mu ba, kowa na zaman kanshi ne, mu ba mu sani ba. Illa iyaka mu hakkin mu ne na tunda kuna dan sauraron mu, mu gaya muku ga abin da muka ji. Menene dalili, yaya za ta kasance? Ba mamaki da aka ce wata 3, in Allah ya sa aka ga akwai wani maslahan da ta bullo ko akwai wani abu da ya sa an samu abun nan, ba dole ba ne ta kai can tunda sa ta aka yi dokai. Ya ga wani abu ya kauce ko wani abu an samu mafita, ba shikenan ba. Dama ai abu dalili ya sa aka sa ta, to in ba wannan dalilin ba shikenan ba. Amma babu wani ƙarin bayanin da muka sani game da ita, don haka da wani ya tambayan game da ita. Dawo kiran sallah ka ce yawwa, kaga mun dawo inda na sani.
Kiran sallah kamar sallah asuba.
Eh.
Aka kira sallah sau biyu.
Eh.
Kowane mutum ya bi zai dace da wannan.
Sosai, kowane a cika ce ba dai an yi kiran sallah ba, shari'a ta ce ka yi, kowane za ka yi. Sai dai kawai da za ka tambaye ni ma wataƙila ka ce tun an zo aka ce can tun da an ce hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. To in ya ce as-salatu khairun minan nawm, me za ka ce? Wasu suka ce za ka ce sadaqta wa abrarta, amma suka ce maganar bata inganta ba. Abin da yafi kai ma ka maimaita yadda ya faɗi, kai ma ka ce as-salatu khairun minan nawm, shikenan. Na'am. A wannan ba naka ba ne, ba ruwanka da wannan. Kiran rediyo malamai sun ansa wannan fatawa, manyan malamai sun ansa cewa da fatawa da kiran sallah na rediyo da karatu na rediyo da sallan ta rediyo ba zai yiwu ka bi ba. Eh, an tambayi wani malami aka ce to a bi sallah daga can wani wuri, ya ce in sahun ya haɗu a can. Aka ce to wasu sallah daga can Saudiya ko daga wani wuri ka bi su sallah daga nan, ya ce yi za ka iya bin su in sahun daga nan ya jono har can wurin, ai ka bi su. A to wasu mutane wasu na.
Malam, wani lokaci za ka ga an kira sallah a wuri an ansa, ana gama kuma sai ka ji wani kuma an wannan shi ma za ka iya ka.
Eh. A in ka riga ka ansa masallacin da ke kusa da kai ko inda ka fi ji ko kuma inda nan ne za ka sallah, shikenan ba za ka yi ta bin masallatan kai ta maimaita ba. Ka riga ka gama naka ɓangaren kiran sallah, yanzu sai saura. Yanzu tunda ka ansa kiran sallah, kaga ai daga nan ba sai ka bar komi ba, sai ka tafi masallaci kuma kai tahiyatul masjid. In sallah azhar ce ka fara yin rawatib, kaga kuma ka koma wani babin na can kuma na garabasa, ka ci waccan garabasan ka koma wani wuri kuma. Eh, kaga ya ka gani, ka je ka ji kiran sallah sai ka ansa kiran sallah, ka gama da wannan, sai kuma ka taho masallacin, wataƙila dama kana kan alwala, sai ka ce to ai tun an kira sallah komai kuma sai mu aje, sai ka je masallaci tahiyatul masjidi, rawatib duk kai, har yanzu da sauran lokaci ka ɗauko Ƙur'ani kai shafi 2 ko shafi 3, ya ka gani ran nan?
To amma haka muke yi, shine matsalar. Ta wani sai ya ta duba yana ce ai da saura kawai, da saura, saboda haka sai ya ji iƙama ya ce to dole, in ba ya sa'a ba kuma sai ya ji iƙama ya fara alwala. Saboda haka kagan ya je ya rasa ka. Ku duba faran nan muka yi magana saboda laifi, wannan laifin aka kori ɗan khalifa daga makaranta, aka yi cajin ɗin shi daga makaranta, kamar ka ce makarantar NDA ne cadet, aka yi cajin yaro waje. Shi wannan yaron laifinsa ɗan khalifa ne. An zo masallaci liman ya sallame, malamin su ya juya ga yana ciko sallah kuma ba sahun farko ba. Ya ce a rubuta mai takarda zuwa khalifa an kore daga makaranta saboda kada ya ɓata wasu yara. A yi cajin ɗin shi laifi huɗu ya yi, saboda haka a tura ma khalifa an kori ɗan shi. Ku gane maganan khalifa, an kori ɗan shi. Ya ce na farko yau bai samu sahun gaba ba yaron, na biyu bai samu kabara harama ba, na uku bai samu karatun fatiha ba, na huɗu raka'a ta sulle mai raka'a ɗaya. Na aka ai cajin ɗin shi an kore daga makaranta, ba za a bar shi ba kada ya ɓata 'ya'yan wasu su ma su fara koma sahun baya. In suka ga ɗan khalifa ya ka gani, khalifa ya rubuto shi kuma ya ba da haƙuri, ya ce ana ba malam haƙuri, yaron nan ba zai maimaita ba bi iznillah. Abin da ya sa shi ya yi laifin za a yi maganin abin, domin yaron an tambaye shi me yasa, ya ce ya tsaya ne gyaran gashi, mai gyara mai gashi ce bai wadda za ta yi mai wanka ta gyara mai gashi, ba ta gyara da wuri ba. Sai aka ce to a taho da takarda ba da haƙuri a kai ma malam wannan takarda. Shi kuma ga wanzami nan har yaron ya gama karatu, wanzamin na nan aikin shi da ya ga gashi ya ma yaron ƙwaryen molo har ya gama karatu. Ina jin shi yasa cadet ma suke ma yan cadet ƙwaryen molo don a hana shi yawo yan mata. Ba gayu yanzu, ba gayu, wannan kwandalelen kan naka shi kai ta yawo da shi haka nan kwal kwal kwal, ba ko gashi balle ya kyau. In kuma suka kama shi yana gayu su kwakwale shi, domin dama sai sun gaya mai iya kayan ma da zai zo da su. Daga shi sai gajeren wando da wasu 'yan riguna guda biyu na ranar Juma'a. In ko suka kanshi yana yawan gayu, ga waya ga komi, a ina sai gida. Wannan ba aiki ba training ya zo ba, ka'ida ce. Na shi kenan ko? Sau da haka waɗannan abubuwa mai ƙoƙari mu matsalan mu isar da saƙon wurin wasu su sani. Ko ka san wannan abin in kai kaɗai ne a unguwarku ko a wurin da kuke zama, ina tabbatar ma kafin ya aiki sai ya yi wahala. Nan lokacin da ka tashi aka yi kiran sallan ko za a yi, ana kiran sallan kai shiru ka ce za ka kira wani zai taimaka magana ce muna magana mana don ana kiran sallah kai ke kiran sallah, amma in shi ma ya sani fa, wannan ya sani, wannan ya sani, ana fara kiran sallan nan da kai tsit kowa ya sani, shi ma sai ya ci gaba, ya san me za ka tsaya. To amma in kowa duk ba wanda ya sani sai kai, kana ana kiran sallan su ne masu surutu, su ne ma magana. In kai shiru ma su yi ma magana, su ce ana ta magana ka yi shiru, ka ce ana kiran sallah su kake kiran sallah, to kaga ba su sani ba. Saboda haka za mu isar, mu taimaki juna. Mata su ma su sani a gida, idan aka sani sai ku taimaki juna, za ku taimake ku. Ko magana kuke yi ita ta jika kana wani abu ta ce ma ana fa kiran sallah. In kuna magana da yara ta ce ana fa kiran sallah, in yaran ke magana su ce ana fa kiran sallah, kowa ya ji sai ka ga ana taimakon juna. Wannan fa rayuwa ta iyali abin da ake kallanta yadda za a taimaki juna a tsira a lahira. Idan an ci daɗi a nan, komin daɗin da aka ci aka je aka shiga wuta, wallahi ran da mutum ya shiga kabari ran nan zai manta da duk daɗin da ya taɓa ji. In an tambayi aka ce ka taɓa jin daɗi, zai ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba. Haka wannan shine abu.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ne ƙarshe daga nan an kulle.
To malam, dangane da ana kiran sallah, to kana ansawa ko kuma matan da suke gida suna ansawa, sai aka samu matsalar an ɗauke wuta. To yaya za ta ci gaba da inda ta samu kanta ta ƙarasa zuwa ƙarshen wannan kiran sallah ko kuwa? Ko shi kuma?
To ito in mutum ya ƙarasa, in ya zai iya ya ƙarasa ya yi. Dan Wahid Abdulsalam Bali rahimahullahu ta'ala yana magana ko hafizahullah, yana cewa mutum ko da a bayi yake sadda ma bai samu daman kiran sallan ba, idan an yi kiran sallan ya fito to shi ma sai ya yi kamar maimaita, amma ba daga murya zai bai kwale kiran sallan shi daban. Haka mace in bata samu daman ansawa ba, in ta zo ta samu ta ansa ta karasa. To haka inda aka tsaya na in mutum ya karasa daga nan wurin yayi, inda zai gane yadda za a yi. In kuma ba haka nan ba sai ya samu daidai inda ya samu, ya samu daidai ladan wannan, shikenan. Kaga abin nan ne. Kuma ya sa masallacin ba ku sa musu janareto ba ya ɗauke suka kasa sa wuta, shikenan ba matsalar mutane ba ne. To yanzu ya ɗauke masallacin ba sai abin nan ba. A to magana ce ta gaskiya.
Yanzu ana kiran sallah nan wurin ana nan, in dai suna nan, ba da an ɗauke wuta sai a ruga da gudu ka ji wani ya tado ta ba. Yanzu ba kuna gani muna sallah ba, in an zo aka ɗauke wuta, amma muna gama sallah ba wuta. To akwai wanda su sun je sun yi sallar su dan wannan matsayin. To inda ba generator ya za su yi? To amma yanzu da yake sun san akwai generator, har akwai wanda ke tsayuwa kullun yana nan tare da ya ce a koya mai shi ma saboda abin nan. Ka duba nan fa yadda ake zabga ruwa, amma dai wani ya kunno. To ka gani, haka ya kamata in har mun san mahimmancin abu, to kowane abu ne da zai sa mu rasa shi sai mu toshe wannan kafan. Mun zo muna da microphone, muna da generator, an ɗauke wuta, ana ɗauke wuta. Kai akwai inda ma in aka fara kiran sallan aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kiw aka ɗauke wuta, sai shi ladan ɗin ya tsaya, saboda ya san cewa yanzu yanzu nan za a kunno generator. Ana kunna sai ya ƙara koma Allahu akbar Allah, yanzu ya sake daga farko, kowa na ji. Amma in ba kayan aiki fa, ko kuma wani wurin gashi nan a zo ma sai an je generator ana so a kunna ba mai. Akwai generator amma ba mai, ba sa ba. Ko wani shi kuma ya kama tafiya lakakwaf sakokwaf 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 sakokwaf, kafin a je ya kunno shi ma aiki ne. Dole ne waɗannan abubuwan sai mun samu abun nan. Kuma kuna dai ganin yadda suke ta yi, bayan Allah ne. Amma kuma wasu ana ta yin haka din ma za ka ga ana ta faɗa da su kullum nan sai an yi faɗa da wani. Ba zai wahala ai kwana biyu ba a yi faɗa da wani ba a nan wurin kafin a yi faɗa da wani. Kuma abun nan mai sauƙi ne, za a gaya ma mutum kawai ya biya ƙi ce ba zai bi ba. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، هذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Na fata wannan doka da za a sa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba kowa mafita. Kada Allah ya sa wannan ya zama dalilin kunci, ya zama dalilin ta zama dalilin wasu su shiga cikin kunci wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma kun gani wannan abun nan din yana ƙara nuna mana mahimmancin mutum Allah ya taimake shi da kalmar shahadan la ilaha illallah. Ku duba dai annabi har sai da ya ce a rufe ƙofa, ba wani a waje baƙo daga ciki wanda ya zo baƙo, ba kowa sai mu. Kenan yanzu kuma mai wannan kalmar ya koma yana sha'awan waɗancan. Ka duba fa annabi sai da ya ce a kulle ƙofa, ba baƙo a cikinmu, aka ce ba baƙo, ba wani Bayahude, ba wani Kirista ciki, ba baƙo. Sannan ya ce a rufe ƙofa, sannan ya ce ku ce la ilaha illallah, dan saboda a samu wannan. Ya za a yi mai wannan kalmar ya riƙa sha'awan wani wuri, ya riƙa sha'awan koma wani gida? Allah ka ba mu mafita.